Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawo.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a shirin yau muka karɓi bakoncin wato a Alhaji wato Mamun Sale, wanda yake mai fashin baki ne da sharhi akan al'amari da kullum a jaridun ƙasar da kuma kafafen watsa labarai daban-daban a ƙasar nan. Ranka da barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Abdul Fattah.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, Aisha.
To Na lalle.
Fatima.
A ranka dai, bari mu kalli babban labarin da wanda yake ta yawo tun jiya, wanda kuma har yanzu 'yan Najeriya suna ci gaba da faɗin albarkacin bakin su akai, dangane da batun yadda ita hukumar 'yan sanda ta farin kaya ta gano wani makarkashiya da ake shiryawa ita gwamnatin tarayya game da kama Emefiele, wanda ana ganin cewar hakan bai zo da mamaki ba, kasancewar ai ana ta kiraye-kiraye, wasu kungiyoyi suna ganin cewar ba a kyauta ba, musamman ƙungiyar da shi wato Emefiele din ya fito, suna ganin cewar hakan ba adalci ba ne. Sannan kuma mu yi dubi dangane da wani bincike da aka yi a shafin ita RFI ta wallafa na cewar yadda aka gano wasu makama kan jakukkuna cike da kuɗaɗe a gidan shi Emefiele. Me za ka iya faɗa kan haka?
To gaskiya karkamance a tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele mutum ne wanda yake da ɗimbin dukiya a hannunsa, kuma yana da abokan hulɗa wanda aka yi kwama calar da su, wanda su yanzu ba a ɗaure suke ba, a tsare suke ba, suna waje. Mutanen da suke waje wanda aka yi kulle-kulle wanda ba sa so fallasa da Emefiele zai yi ta shafe su, za su iya ba da ko nawa a yi zanga-zanga a ce ba mu yadda ba a saka shi. Za su iya wannan.
Makarkashiya.
Makarkashiya.
Na'am.
Kuma alhamdulillah DSS ƙarƙashin shi Alhaji Bichi, wato jami'an tsaro ne wanda suke tsaye da digadiginsu kan cewa su tabbatar da cewa an bi doka da oda. Kuma mutumin nan babu wani zanga-zanga, babu wani fitina da za a sa a ƙasar nan wanda nake tsammanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta sake shi. An kama shi, zai yi fallasa ya faɗi duk mutanen da suke da hannu a ciki, musamman game da wannan canji mai fuska biyu, da farashin gwamnati da farashin bakar kasuwa. Don haka wanda aka ba duk kuɗi a farashin gwamnati, da in aka baka da safe, kafin ƙarfe 12 ka zama multi-billionaire, ka zama billionaire. Da haka ya ta yi, a ba wani dala miliyan 10 a saida masa, a ɗure masa kuɗi a account ɗinsa.
Subhanallah.
To ya arzuta mutane ba da halaliya ba da dama. Kuma mutane da yawa a cikin gwamnatin Muhammadu Buhari wanda za su fada cikin wannan rijiya da Emefiele zai haƙa. Saboda duk kuɗi baya ɓata, barna ba ta ɓata yanzu, musamman wannan e-transaction, wato wannan tu'ammali na kuɗi da aka yi shi ta kwamfuta, da wuya zai ɓata. Su waɗanda suka yi mulki lokacin Muhammadu Buhari suna ganin za su iya ɓadda sawu. Sawu ba zai ɓata ba, har abada ba zai ɓata. Za a yi ta bin diddigin abin har sai an je tushen yadda abin yake, wanda ya karɓi kuɗin. Domin dabarar da suke wakil su ce a kai bureau de change a canja, a ba su dala, a miƙa wani ya aika ƙasar da sauransu. Duk wannan ba za ta kai. Za a kame bureau de change ɗin, a ce kuɗin nan waye baka, me alaƙar ka da wanda ya maka transfer na biliyan 10? A'a, abokin kasuwa ta ce. Kai kuma ya kai da shi? Bincike ne na hukumomin tsaro, 'yan sanda da DSS din. Idan suka sa mutum a gaba, to da wuya zai iya kuɓuta. Don haka ban yi tsammani ba waɗannan mutane da suka aiki da Muhammadu Buhari ƙarƙashin gwamnatinsa za su tsira.
Na'am, baya tun da ka kawo wannan magana, mu kalli maganganun da shi wato Gudaji Kazaure yake ta maganganu a kafafen watsa labarai, har da fallasa wasu sunaye wanda yana ganin cewa matuƙar ana son gwamnatin nan ta sabuwar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a har wato tattalin arzikin ƙasar nan ya dawo, to lalle ya bayyana wasu sunayen mutum 12 wanda yana ganin cewa har sai an kama su, an tuhume su, an bincike su, sannan a samu waɗannan kuɗaɗe. A ira akwai a cikin mutanen da ya ambata a ciki, akwai irin shi tsohon wato ministan shari'a Abubakar Malami, akwai minista ta jinƙai wato Sadiya Umar Faruk, sannan kuma akwai irin su a Nimasa, akwai irin su gasu nan da yawa. Idan ka kalli waɗannan ababe suna da alaƙa da abin da ake ganin cewar matuƙar kamar yadda ka faɗa, dole wanda suka yi aiki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ganin za su iya kaucewa, dole kuma su dawo su amsa waɗannan tuhume-tuhume.
To ai gaskiya kaga lokacin mulkin Muhammadu Buhari, shi amanar da mutanen Najeriya sama da miliyan 200 suka bashi, kamar yadda ake zargi, bai riƙe amanar nan ba.
Shi
Muhammadu Buhari shi karan kansa.
Na'am.
Saboda ya yi sakaikai da amanar, kowa abin da ya ga dama yake a mulkin Muhammadu Buhari. Babu tsawatarwa, ba shugabanci. Idan ka rubuta request, buƙata kan cewa kana neman ma'aikata ka tana neman biliyan 10, shi take yanki za a zauna a ci shi kenan ba shi biliyan 10, amma ya bi sawun biliyan 10 ɗin ne ga me aka yi da ita. Shi sai ja jiki kawai, kakkaɓe hannunsa, ya ci aina ba shi amana, kuma ya duba girman Allah ya aiki. Mutane ba su haka, mutane ba tsoron Allah suke, wasu mutane ba tsoron Allah suke ba. Don haka wannan shine kuskure. To wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, mutum ne kamar yadda mutane da suka san suka ba labari game da shi kan cewa mutum ne mai bibiya. Wannan bincike da za a yi, to fa sai yanda ƙarfi ya ƙare. Ba zai bari ba kuma ba zai daina ba, zai bi sawun abin da gasken gaske a kwatowa mutane. Wannan ministoci da shi Gudaji Kazaure faɗa da kuma PA ɗin Buhari ɗin, wani wanda ke yau wanda ke kira Sabi'u ne ko menene?
Tunde. Sabi'u Tunde.
Yau Sabi'u Tunde. To waɗannan mutane binciken fara aka yi, dukkansu hanya ɗaya watakila su gudu su bar ƙasar, shine hanya ɗaya ta tsirar su, amma matuƙar suna cikin ƙasar Najeriya ba inda za su je, babu inda bincike yana tafiya yana tafiya. Shi kansa Emefiele ɗin za a tambaye shi wannan kuɗin waƙa ba, zai ce wane na ba. Kuma in yana ƙasar DSS, jami'an tsaro ko ina suna nan, ko kana Daura ko kana Boni ko ma kana ina, taken za su saka a ɗauko ka a ɗoro ka a jirgi a kaka Abuja, in Abuja za a yi bincike. Don haka ba za su iya kuɓuta ba, za su iya gudu amma ba za su tsira ba.
Na'am. To amma wannan ba ka ganin cewar kaman bita da kulli ne?
Ba wani bita da kulli.
Na'am.
Ya za a ci bita da kulli? Kuɗin nan da suke zargin sun sata ba kuɗin Bola Ahmed Tinubu ne, ba kuɗin Muhammadu Buhari ba ne, kuɗin 'yan Najeriya ne. Kuma yanzu ƙasar ba ta da kuɗi. Albashi na da za a biya na ma'aikata ma wahala yake. Ga rayuwa ta tsananta ga 'yan Najeriya. Litan mai naira 500 da ɗoriya. Yanzu ababe da yawa mutane masu motoci sun ajiye saboda ba za su iya sayan mai ba duk sati, duk sati naira 7,000, 10,000, ba su da ƙarfin wannan. Don haka wajibi ne a bi diddigin mutanen da suka yi ta'asa ƙarƙashin Muhammadu Buhari, kuma yana ji yana gani ya rabu da su, ba a hore su ba. To Allah ya kawo 'yan Najeriya wanda ake ganin zai kama su ya hore su kuma ya tatse su, su da asusun su da kuɗaɗen nan a cikin baitulmalin gwamnati.
Amma ya gamsuwarka da kamun ludin ita wannan gwamnati, musamman ma da irin ababen da ta yi karin kumallo da su da ta shigo ofis, na cewar batun janye tallafin man fetur, kama shugaban hukumar a cin hanci, yaƙi da cin hanci da rashawa, shi gwamnan babban bankin Najeriya, a batun ƙudirin na da aka sanya hannu na bawa ɗalibai, da kuma wutar lantarki da aka ce kowace jiha tana da dama ta iya samarwa da kanta. Ya ka gamsu da yadda ita ta kamun ludin ta?
To gaskiya Bola Ahmed Tinubu sai in fara masa jinjina, in fara taɓa masa.
Na'am.
Saboda idan ka duba mataki babba da ya ɗauka yanzu shine game da tattalin arziki.
Na'am.
Wato inda ya rushe tsarin canjin kuɗi mai bai biyu, da farashin gwamnati da farashin bakar kasuwa, ya rushe wannan. Yanzu dala farashi ɗaya ne. In a banki ana saida ta 500, a bakar kasuwa ma 500 za ta kasance, ba bambanci. Kuma yanzu ya ba da izini cewa duk mai kuɗin ƙasar waje, ajiyar kuɗin ƙasar waje a bankuna, zai iya jan dala 10,000 duk safiyar Allah. Ba a takure mu'amalar banki ba.
An iyakance.
Yanda a zamanin Buhari aka yi, wanda matakin da ya yi da ya ɗauka na wannan ƙuntatawa talakawan ne kawai, amma su masu hali ɗin wanda suke tare da shi a gwamnati, su suna da hanyoyin su za su fitar da kuɗin su, ko miliyan 10 za su fitar a yini za su iya fitarwa, saboda sun sani cewa akwai kafofin da za su iya fitar da wannan kuɗaɗe. Amma talaka wanda yake harkar tijara, yake kasuwanci, zai fidda kuɗi ya tura China ko wani wuri a kawo masa kayan aiki ko kuma kayan da zai saida, shine zai takura. To gwamnati ta ɗau wannan matakan, ta takura talaka, amma su masu mulkin su bai shafe su ba. Don haka ina ganin Bola Ahmed Tinubu ya fara da gasken gaske. Na farko kaga ya kama babban gwamnan babban banki na Najeriya, wanda yanda ake zargi yana da laifi matuƙa fannin tsaro da fannin tattalin arziki. Kuma wannan laifuffuka da ake zargin da yayi tun zamanin Muhammadu Buhari ya yi laifin, amma Muhammadu Buhari ya tsawatar masa, ya ja hannu ya naɗe kawai yana kallonsa a matsayinsa na shugaba. To kaga yanzu Bola Ahmed Tinubu ya wuf ya kama shi, yanzu yana kurkuku, yana hannun DSS. Aka kama shugaban EFCC Abdulrashid Bawa, wanda kama shi zai ba da kafa yadda duk mutanen da aka kama masu rashin gaskiya za a tura su EFCC a yi bincike na hakika. Saboda barin Abdulrashid Bawa akan kujerar shugabancin EFCC ba zai iya bincike ba. Yanzu misali idan aka yi masa Abubakar Malami, mutuminsa ne, garinsa ɗaya, kuma akwai raɗe, akwai zargin cewa shi ya yi cuku-cukun Buhari ya naɗa shi shugaban EFCC. Don haka idan an kawo misali Abubakar Malami, zai yi duk kulle-kulle a rubuta rahoto mai laushi da an kai kotu, kotu za ta yi watsi da ƙara, sai a ce Abubakar Malami ya samu kansa, ya yi firi. To amma yanzu wannan sabon shugaban EFCC ba shi da wata alaka da ko mutum ɗaya a gwamnatin Muhammadu Buhari. Yau aka kai masa Sadiya Umar, bincikenta za a yi sahihin bincike, a tara hujjoji, a rubuta rahoto, a kai kotu. In ta kama ta da laifi, kotu ta je kurkuku ta yi kaso.
Wannan shine hikimar.
Hikimar kenan. In ma dai yana da wani laifuffuka shi Abdulrashid Bawa, wannan yana cikin ƙashin bayan cire shi daga kan kujerar don ya ba da wuri a sa sabon ido wanda ba shi da kunya, ba shi da alaƙa ko soyayya tsakaninsa da su Buhari da mutanensa.
Na'am, baya ga wannan, mu tsallaka jihar Kano, mu kalli irin abin da sabuwar gwamnati a ƙarshen Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake ta rushe-rushe, wanda wasu suna san barka, wasu kuma suna Allah wadai dangane da abin da suke faruwa, ganin cewar kamar dukiya ake barnata, wanda akwai rahoton da ya nuna cewar a cikin makonni 2 rak gwamnatin ta jihar Kano ta rushe kusan gine-gine da wato akalla darajar su ya kai naira biliyan 126. Menene ra'ayinka akan haka?
To gaskiya kaga lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake gwamnan Kano, an yi taraban filaye, babu wani alawus filin gwamnati da Ganduje bai bari.
Subhana.
Hatta ya shiga filin idi na sarkin Kano ya raba filaye a ciki, daga bakin kasuwar Kwari zuwa har cikin filayen. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Idan mutum ma gwamna yana da iko ya yi abin da ya ga dama a lokacin da yake mulki, ya tuna fa wata gwamnati za ta zo ta hau, kuma za ta iya canja wannan duk manufofin da ya yi. Don haka ina gani gaskiya rushe-rushe da kuma bige gininnukan da ba bisa ka'ida suke ba wanda gwamnatin Abba Gida Gida yake yi, ina ga gaskiya bisa turba take. An yi ni dan Jigawa ne amma mazauni Kano. Na ga filaye da dama wanda inda ni ne yau na hau gwamnan Kano, ba zan yadda wannan gine-ginen su ci gaba da wanzuwa a wannan wuraren da suke Rushe su zan yi, saboda filayen gwamnati ne.
ba. Rushe su za
Kuma yanzu in ka duba Kano gaba ɗaya babu green area, wato wurin da za ka fito da yamma da iyalanka da yaranka ku zauna ku ɗan ku huta, ku ɗan shakata, yara su yi wasa. Duk an rabe ko ina, ko ina ya zama shaguna, kuma shaguna mara fasali. Za ka ga an yi wani abin ba tsari. To don haka yana ga abin da Abba Gida Gida yake a bisa turba yake. Na goyi bayansa 100%. Wannan haka ya kamata ya tsaftace titunan Kano gaba ɗaya, tsaftace filayen da aka yi ta gutsutsurawa ana saidawa, kuma zarge-zarge da ake akan filin, wa yake sai da filin, wa yake ɗure kuɗin aljihunsa, akwai zargi da yawa a kansa. Kuma na tabbata gwamnatin Abba Gida Gida za ta bi diddigin duk wa ya karɓe kuɗin ya sai da filin, aka bashi kuɗin ya ɗure aljihunsa ko ya ɗure a babbar rigarsa ya yi gaba.
Mu kalli jihar Zamfara, inda Dauda Lawal Dare yake kukan cewar Ha yanzu fa shi a cikin talauci yake gudanar da mulkin sa, kasancewar babu waɗannan kuɗaɗe a baitul malin jihar, wanda kuma mun ga cewar yadda wato a gwamnatin jihar a ƙarƙashin shi da da suka je suka karɓi wasu motoci daga tsohuwar gwamnati, wanda kuma daga baya ga shi kotu ta umarci 'yan sanda da su mayar wa shi Matawalle waɗannan kayayyaki da suka je suka kwashe a gida. Idan ka kalli waɗannan ababe, a iya cewa siyasa ce ko kuma menene ke ja haka?
To kaga tunda har ya je kotu shi Matawalle, kuma kotu ta ba shi gaskiya kan cewa motoci nasa ne. Na tabbata kotu da 'yan sanda sun yi binciken da ya kamata su yi, kuma sun tabbatar da cewa wannan dukiya da aka karɓe ba ta gwamnatin jihar Zamfara ba ce. Amma abu ɗaya da aka tabbatar da shi shine kan cewa gwamna Dauda Dare ya gaji asusun gwamnatin Zamfara wanda babu ko sisi a ciki, bai fi ba 'yan miliyayyika kaɗan, domin zancen da ake yanzu shi ba zai iya biyan albashi ba, wanda ma'aikatan jihar Zamfara suna da albashi na wata 3 da ba a biya ba. To yanzu yana ƙoƙari ya fita ya je nemi rance a wasu kafofi, yanda koda na wata ɗaya ya rage musu kafin sallar Idi da take gabanmu na babbar sallah, ya ba su ɗan albashi wanda ma'aikata za su samu ko kafi zuru su saya su yi layya tare da iyalansu.
Na'am. Baya ga wannan, mu kalli wani kitimirmira wanda sabon al'amari ne, musamman ma yanda tsofaffin gwamnoni suke ta sintiri zuwa wato a fadar gwamnati domin ganin cewar wasu sun sami ministoci, inda ake ganin cewar akwai baraka ma da ke son ta kunno kai a cikin ita jam'iyyar ta APC, wanda kowa yana harin wato kujerar minista, musamman su waɗannan tsofaffin gwamnati din. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
To ni dai kira zan ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan tsaffin gwamnoni da suke kaiwa da komowa, su kai gwabro su kai mari, kada ya kuskura ya saurare su, saboda mutanen nan akwai zarge-zarge na barna da yawa a jihohinsu, sun wawashe asusun jihohinsu, sun ƙi aiki, kuma yanzu suna son wannan lagwadar su ci gaba da cinta a gwamnatin tarayya. To ina kira da Bola Ahmed Tinubu, Najeriya Allah ya mata arzikin mutane da dama, mutum miliyan 200 ba wasa ba ne. A cikinsu a duba zarata gogaggu masu amana, sabbin hannu wanda kwakwalensu ba su dishashe ba wajen daƙiƙanci, don waɗannan gwamnoni duk dabarar da suke ta mulki ta riga ta ƙare musu. Yawancinsu ƙoƙari suke ba wai su kawo wani abu sabo ba a tafi da gwamnati. Wannan daɗin da ake sha da sharholiya da ake da cashiya da ake, a ci gaba da yin ta in sun samu kujerar minista. Don haka kada ya kuskura ya zaɓi waɗannan mutane suna zuwa da faka-fakan manyan riguna, suna zuwa suna fadanci, suna tumasanci gabansa domin a ba su mukami, amma kada ya ɗauka ya ba su, saboda ana ba su za su ƙarasa rusa ƙasar.
To amma ranka da ba ka ganin cewar an sha wahala da su, watakila ai za su iya cewa
Kuma za a iya samu ma wayanda suka cancanta a ciki, ba lallai a ce duka ne suke da damuwar ba.
Yau ai ni cancanta ɗaya a wurina ya zama ka riƙe amana. Shekara 4 ko 8 da kai kana gwamna, a bincike ka, ka riƙe amana, baka da wata dauɗa a jikinka wadda za ta hana a baka mukami. In baka da dauɗa kuma an duba tunaninka da fahimtarka, za ka iya ƙara wani abu a yanda ake tafiyar da gwamnati, a baka mulkin. Amma ba za a yi ba ya zama a ce ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar basasa. Ba za a yadda ba. A nemi sabbin hannu. Najeriya Allah arzinta ta da mutane masu albarka, masu fasaha, masu hazaƙa, masu zalaƙa, wanda in aka ba su mulki za ka ga aiki da gama, kuma za su fito da wani abu sabo na mulki wanda zai canja rayuwar talaka, wanda talakan Najeriya ya shekara 8 cikin azaba ƙarƙashin Buhari. Don haka ana neman yanzu a ɗan samu sassauci na rayuwa.
Wannan kuɗaɗe da aka yi batun maganan bawa 'yan kasuwa dama da cewa za su sanya dala 10,000 ko za su iya ɗaukan ta a wannan, ya kake ganin zai taimaka wajen farfaɗo da kasuwanci a ƙasar nan?
To kaga na farko dai yawancin masana'antunmu, kayan da ake amfani da shi wajen masana'antunmu, misali masana'antun yin omo, masana'antun yin kayan gida da su dunkulen magi da dai sauransu, wannan sinadaran yawanci daga ƙasar waje ake shigo da su, kuma shigowa ake da su ta hanyar kuɗin waje, dala Amurka ko euro. Don haka ba da wannan kafa, a ba da izinin ɗaukan kuɗi a fita da shi a sayo kayan da za a sa a masana'antu a ci gaba da ayyuka, zai taimaka na farko bunƙasa yawan ɗaukan ma'aikata a aiki. Na biyu, muna da masana'antu na shinkafa wanda su ma kayan aikin wani lokaci injinan casa ɗin da ababe duk daga waje ake shigowa da su. Shi ma zai taimaka In suka samu sauƙin kuɗin waje su fidda su shigo da shi, zai taimaka musu. Na biyu, hatta 'yan kasuwa wanda suke sayo wato atamfofi da shadda da ababe za su shigo da kaya, kuma za a fara ciniki. Tattalin arzikin zai dan bunƙasa a kan yadda shi Bola Ahmed Tinubu ya tadda shi.
Zuwa yanzu, tun farkon dawowa farkon wannan mulki har zuwa yanzu dai hare-hare suna ta ƙara rawaita, musamman kaji an sace wani a can, kaji an kai hari an bindige wasu a rikicin makiyaya a jihar Plateau da dai makamantansu. Zuwa yanzu dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ko akwai wani shiri da ake ganin cewa ita wannan gwamnati ta shirya ma wannan tunkarar harkar tsaro a ƙasar nan?
To, Bola Ahmed Tinubu lokacin da aka rantsar da shi a dandalin Eagle ya yi alkawarin kan cewa zai sake taswirar tsaro a Najeriya gaba ɗaya. Zai tabbatar da ya so ingantattun kayan aiki na mayakanmu. Zai tabbatar da ana horar da su yadda ya kamata, a sake horonsu. Zai tabbatar da cewa abubuwan more rayuwa, barikin sojoji da barikin 'yan sanda da kakin sarki da ababe duka, zai tabbatar da ya inganta su. To ka san yanzu ba za mu yi gaggawa masa hukunci saboda kwanansa 21 akan mulki, kuma na tabbata yanzu babban abin da yake gabansa watakila yana farautar sabbin shugabannin rundunonin sojojinmu, a duba sahihin mutum wanda zai iya riƙe wannan, domin waɗannan na yi imani da cewa ba za su ci gaba da aiki da shi ba, duk zai sallame su ya naɗa sabbin hannu. Yanzu ina ga yana ƙoƙarin tukunne ya naɗa shugabannin sojoji da na 'yan sanda. In ya nannaɗa kuma sai ya juya hankalinsa wajen so makamai da dabarun da za a yaƙi mutanen nan na ta'addanci, saboda shekara 8 ta Muhammadu Buhari ta jefa ƙasar nan illar rashin tsaro, musamman arewa ta yamma. Arewa ta gabas, yankin Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, an samu sauƙi, an samu ɗan sauƙi, ba a ma gama da su ba duka, an samu sauƙi, amma sai suka buga a ɓangaren arewa maso yamma saboda ta'addanci da ake a jihar Zamfara da jihohin Niger da jihohin Kaduna, waɗannan ababen da ake da Plateau yanzu. Kaga Plateau akwai ƙaramin hukumar Mangu, mutum 100, sama da 100 aka kashe. To kaga mulkin Muhammadu Buhari ya gadar mana da fitina a arewa maso yamma, wanda lokacin tsohuwar gwamnati Jonathan babu wannan fitinar, kawai Boko Haram ne ɓangaren arewa maso gabas.
Na'am. To baya ga wannan, kafin mu je hutu rabin lokaci, muka kalli a wato maganganun shi wato a tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda a satin da ya gabata aka kaddamar da wato aka yi zaɓen shugabancin majalisa ta 10 tare da kuma wato a bayyana sakamakon da kuma wato rantsar da su a wannan lokaci. Mun jo shi yana ta wato bayani a wata kafa inda yake bayanin cewar shi ya tabbata wato zaɓen nan da ya yi ne da kusan mutane uku zuwa biyar, wanda ya yi da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa da kuma shugaban jam'iyya, su ne suka yaƙe shi, domin ko ya tabbata cewar idan ba don ya yi da fadar shugaban kasa ba, ya san da zai iya yin nasara. Idan ka kalli jawabansa da kuma yadda kake hango majalisa ta 10, ya kake kallo?
To na farko, kamar yadda ya faɗa shi Abdulaziz, mai girma Abdulaziz Yari, wato ya faɗi zancen gaskiya, taron dangi aka masa. Ciki kwa har da shugaban ƙasa. To ka san jiha da gwamnati fa ba wasa ba ne.
Ko kaɗan.
To amma duk da haka ni har yanzu ina masa jinjina, ina taɓa masa.
Ya yi ƙoƙari.
Ya samu ƙuri'a arba'in Da bakwai.
da bakwai.
A duk da cewa waɗannan shi Akpabio yana da goyon bayan gwamnati da kuma wasu mutane. To duk da haka ratar da take tsakaninsu, shi 64 ya samu, wannan 47.
Hudu.
Sai ka ga ratar da take tsakaninsu 17,000 ne.
17,000.
Don haka Abdulaziz Yari ni a gabana bai faɗi ba, ya yi nasara, ya yi takara shi kaɗai tilo, shi kaɗai ya ja da waɗannan masu nauyi. Amma duk da haka ya samu wannan ƙuri'a. Don da wani ne ya yi takara da waɗannan mutanen, watakila bai fiye samu ƙuri'a uku ba kamar yadda aka yi a majalisar wakilai ta tarayya.
Ƙwarai da gaske.
Don haka Abdulaziz Yari ya faɗi gaskiya, kuma in Allah ya da wannan ba shine ƙarshen takara ba, lokaci yana nan, alkawarin da yake son ya cika nasa, kuma abubuwan da ya burata ya yi wa 'yan Najeriya suna nan. In Allah ya da watakila lokaci na gaba ya samu dama ya samu wannan mukamin.
Me kake hangowa majalisa ta 10?
To majalisa ta 10, kaga yanzu shi Akpabio, sabon shugaban majalisar dattijai, akwai zarge-zarge da yawa a kansa na almundahana tun daga jiharsa ta Akwa Ibom.
Dattijai.
Ya zo ya yi gwamnan shekara 8, ya zo ministan yankin Niger Delta, wadda wato majalisar ko kuma hukumar NDDC take karkashinta. Akwai zarge-zarge na almundahana masu yawa a kansa. To kaga mutumin da aka ce yana da irin wannan nakasu, shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya ɗaure masa gindi akan shi yake son a ɗora kan wannan mukami. To gaskiya mu masu fashin baki ba mu san me ya gani ba shugaban ƙasa. Watakila mahangarsa daban, mu kuma jama'ar ƙasa mahanganmu daban. Amma dai ina ga mutum ne wanda ni nawa inda ni zan zaɓa har abada ba zan zaɓe shi ba ya riƙe wannan mukami. Don haka majalisar muna ganin cewa watakila in dai ba ta samu rinjayen mutane masu adalci ba da gaskiya, wato zai zama majalisa shige irin ta Ahmed Lawal, wato yanda shi ma Ahmed Lawal ya ce mu 'yan anshin shata ne.
Subhana.
To ka gani shi ma wannan in ba ya hattara ba, duk da cewa ba zai wannan katobarayin da shi Ahmed Lawal ya yi ba, ba zai ce mu 'yan anshin shata ne, amma dai za ka ga ababen da suke faru a ƙasa a yanda muke harsashi, watakila zai kama da anshin shata.
Na'am. To ranka daɗe, muna godiya sosai da daidai wannan gaba ɗin zamu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka damu ba masu kallon mu dama su shigo. Fatima,
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin naku ne ko masu kallo wanda za ku shigo ku bada tako gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon mu, ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye domin bada tako gudumawar. Ga kiranmu na farko a kan layi. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa Suleiman Adebayo, barka da shigowa. To ina To muna godiya, ina gudumawarka?
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kara wa babban bako lafiya da ƙarfin jiki.
Amin ya Allah.
Yake fashin bakin sa inda duk yadda kake dole ka fahimci abin da ake yi a kai. Wannan muna jin daɗin sa, Allah ya kara masa basira.
Amin ya Allah.
Wa sannan zan ɗau labarin nan da maka harkokin yadda harkar tsaro take ta addaba ƙasar nan. To a zahirin gaskiya lalle wannan gwamnati ta gaji wato ƙalubale na tsaro a cikin wannan ƙasa, musamman a yankin arewacin Najeriya. Yanzu haka magana da muke maka a yankunan mu na Zurmi, wato Maradun, Shinkafi, wannan yankunan suna cikin ƙalubale saboda yanzu an zuba ruwan shikka amma ba damar ka je gonar ka kai noma. Kana zuwa gona mutanen suna lokaci kuma su kama ka. Wani jiya jiya ina gaya maka yayana a hannun wannan ya bindiga ya wuni. A yau sayan nan da ta waye an kira ni an gaya man cewa lalle akwai wasu mata guda huɗu na makwabtanmu wanda hakan yanzu haka suna hannun su.
Subhanallah.
Wannan kaga lalle al'amari ne wanda sai dai a ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan shawarwari da muke kara ba wannan gwamnatin ta tare wato ta tsohon ta Bola Ahmed Tinubu shine lalle sai ya ƙara jajircewa kan wannan jami'an tsaro na lalle tabbatar da cewa suna yin abin da ya dace. Sannan wa'anda aka ba mana al'amuran nan ba su ba su ma ya kamata a ce lalle an yi masa bincike na gaskiya da gaskiya domin su tabbatar da cewa abin da aka sa su bai yi ba.
Wannan sun mace su sosai, ta nan za a samu kuɗaɗen da za a gudanar da harkar tsaron nan. Don kuɗaɗen nan ana zargin cewa duk sun hanta ne, sun zuba aljihansu, sun buɗe manyan yankin plaza plaza da gidaje masu alfarma. To kaga su ma wanda ake don su ga cikin matsala. Wannan gaskiya bai kamata ba a ce talakan ƙasar nan yana cikin fama da rashin tsaro. Muna kira ga wannan gwamnati ta yi da gaske wurin daidaita wannan harkar tsaro. Ba abu ba ne wanda za a yi sakaci da shi ba, don in an ce ya ɗauki shekaru, kaga akwai magana siyasa, in siyasa ta shigo kuma magana ta lalace. Muna kira ga gwamnati ta yi da gaske.
To muna godiya Suleiman Adebayo.
Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Guri.
To muna godiya mazauna birnin tarayya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai Malam Kamisu.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ina gudunmawarka a cikin abin da muka tattauna?
To Abdul Fatah, zan fara jinjina ne ga gwarzon shugaban Najeriya na yanzu.
To shi waye kenan, Asiwaju Bola Tinubu?
Eh, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba.
Na'am.
So Abdul Fatah, ya kamata a ce gwamnatin Najeriya da ta gabata yanzu a ce ta zo ta ƙara samun wani ilimi na musamman bisa yadda wannan shugaba ke gudanar da tafiyar mulkin sa yanzu. Akwai mafarkai da yawa da 'yan Najeriya suke da su a wancan mulkin da ya gabata. Amma a cikin awanni gashi nan mafarkan suna cika. Mafarkan su ne kamar kama shi wannan tsohon shugaban banki da kuma shugaban EFCC. Abu ne wanda ɗan Najeriya yake zato tun a satin farko na gwamnatin shugaba Buhari zai kama shi wannan shugaban banki. Amma sai talaka bai ga haka ba. Amma sai gashi shi wannan da zuwansa da yake aikin ya zo yi, aikin talakawan ya zo yi, kuma akan kai ni yanzu Abdul Fatah ina gaya ma ina da fata kuma ina ji a jikina sauran alƙawuran ma da Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya. Muna da fata kuma muna tunanin kamar zai iya cika. Saboda ita an ce Juma'a da za ta yi kyau, Laraba ta ma kyau take. To Laraba already ta riga ta yi kyau, yanzu Juma'ar kawai muke jira.
To muna godiya
To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa.
To amin ya Allah.
Da bashi damar da zai sharewa talakawan Najeriya hawayensu.
To muna godiya, muna godiya daga jihar Lagos. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji
To Malam Usman, har yanzu ana nan ba tafi ba?
Wallahi kaga da kata ina kallon Taji Umar, ina zaune a daki, sun ce watakila yau su kirawo mu. Muna jin kira kullum.
To ubangijin Allah ya sa a yi da mu din.
Amin da alfarma annabi da alqur'ani.
To muna godiya.
Babban bako na je na batu akan wannan bincike da ake ta yi na MFLA. Ni da a fahimta ta ko a kallon da nake wannan bincike, abu ne wanda ya zama wa ƙasar nan al'ada. Radda sabon shugaba ya hau da ya faranta wa 'yan Najeriya, sai ya riƙe wuta akan binciken wasu abubuwa wanda daga ƙarshe dai za a yi watsi da al'amuran ne. Ni dai ana fahimta, domin an yi ɗaya, an yi biyu, haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi, ina ɗan samun gindin zama kuma shi sai ya wacce maganar an manta ta. Kuma kamar game da Buhari da nake ganin kamar wasu suna ganin yeken Buhari, magana ta gaskiya shi kowane shugaba akwai irin nasa raunin. Mu za mu iya ɗaukar kamar shi ɓangaren Buhari akwai rauni na shugabanci na rashin bibiya, amma magana ta gaskiya shi ba na ganin laifinsa, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa kowa ya biya allansa i wanke. To alhamdulillah Buhari ya biya allansa, ya biya, ya wanke, ya koma gefe guda yana zaune. So wannan ba za ta hana kowane minista shi ma izo yi nasa a bincike shi ba idan har an same shi. Na tabbatar Buhari ba shi da laifi, kamar yadda shi babban bako ya faɗa, yace yakan ɗauki misali aka ce a bada miliyan 10, zai ɗauka i baka amana, saboda haka ba zai waiwaye ka ba. Wannan ni ina ganin kamar rauni ne na shugabanci, amma kuma abu ne wanda na amana, inda kishi na ƙasa aka dukiya ta ƙasa aka baka, baka buƙatar bibiya, an baka kai aikin da aka baka, ba ka yi ba a zo a bincike ka. Abin da zai baka mamaki, yan kwanakin nan wallahi akwai yan majalisu da yawa, akwai wata hanya nan da nake bi ta hanyar Zariyar zuwa Kumbotso, sai naga ana ta aiki, ana ta aiki, sai nake tambaya nace wani aiki ake ne? Sai aka ce ai tsohon dan majalisa ne aka bashi kuɗin ya cinye, bai yi ba, da ifaɗi yanzu ya fito yake aikin. So kaga wannan abubuwa, irin wannan abubuwa abu ne na takaici. Da hanyar nan ta lalace, ta lalace, da shi kuma ke bin hanyar shugaba, shi shugaban wannan dan majalisa, amma wallahi bai gyara ta ba, sai yanzu da aka ji za a bincike shi ya fito yake aikin. So irin waɗannan abubuwa idan ana binciken, idan tsakanin da Allah aka yi.
Yi shi, alhamdulillah za a ga tasiri, amma ni ba da ƙarfin gwiwa cewa za a ɗauki wani lokaci ana wannan al'amura. Allah ya taimaki ƙasa lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah kuma ya ba shugabannin mu ikon gyara ƙasar nan, mu ko Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. So da wannan nake sallama, insha Allah sai dai ina dawo.
To muna godiya, ubangijin Allah sa ku tafi din yau, kuma Allah sa ya karɓe ya kiyaye hanya. To amin, muna godiya. To masu kallon mu dai, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, Abdulfatah, barka da safiya.
To barkan ka dai.
Da fatan ka tashi lafiya.
Na da wa muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, ina wa babban bako barka da zuwa wannan gidan mai albarka.
Sunan malamin, daga ina kake kira mu?
Ina magana da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To kantin sauƙi, Fatima tana zuwa.
To masha Allah.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
Na ji kanun jaridu, to kan ni abin da ya ɗauki hankali na dai shine zaɓen da aka yi na 'yan majalisu na ƙasa haka da aka sa shi wannan tsohon gwamna na jihar Zamfara. To gaskiya shi abin jinjinawa ne, ya samu ƙuri'u 46 a cikin wannan, duk da ke wancan wanda ya samu nasara akwai goyon bayan gwamnati da kuma zajigai. To in ka duba za a ga shi ma din yana da magoya baya a majalisar da yawa. To za ka kasance za ga majalisar za ta kasance cewa cikin kawai muhawara haka, tunda duk da shi yana da magoya baya mutane an samu mutane 46, kun ba da goyon bayan da gwamnati ba wancan da kuma wasu jigajigai ta dankara musu, to za a ga cewar majalisar za ta kasance kamar an shaka ce gaskiya. To mu dai fatan mu a nan dai tun da an yi zaɓe an gama shi a nan gun, to har wanda bai samu ba, Allah do Allah do annabi a tare a haɗa kai domin a ciyar da ƙasar gabaki ɗaya, saboda ƙasar ake mawa domin talaka ƙasar.
To muna godiya mutanen jihar Katsina.
Ana yin wani take da talakawa ake tattakewa. Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To barka ka dai.
Abdul Fatah tare da Malama Fatima da babban bako Muhammad Saleh, ina muku barka da safiya.
To kwanta gora, barka da shigowa.
Yawa, mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jihar a Kwanta Gora.
Ina gudumawar ka cika abin da muka tattauna?
Alhamdulillah, zan fara da magana Emefiele da babban bako ya kawo. To da ya kamata 'yan Najeriya ma masu mulki ya kamata a sai su shiga taitayin su. Idan kana tunanin Allah ya baka dama talaka bai iya komai da kai, yanzu yau ina Emefiele yake? Ai matsuwar da muka shiga muna roƙon Allah ya ƙara matsar da Emefiele, ba mu neman mashi sauƙi ko kaɗan. Sannan ya sani ba mu mance da abin da ya mana ba, sannan mu ƙara dogara Allah, Allah na son mu, Allah na tare da mu, saboda mun roƙi Allah akan cuta mana da in dai muna da haƙƙi, hakkin mu ya ƙara ita. Don Emefiele ya cuce mu wanda ya muna raunin da har abada ba mu iya warkewa. To saboda haka yadda ya yi muna yanzu muna mashi wannan fata, ba sauƙi muke roƙa mashi ba a wurin hukuma, a wurin bincike. Muna so Allah ya dabaibayar da shi ta kowace hanya duniya da ya tsaya ya faɗi gaskiya. Ga duk wanda suka ji suna iya kama walo, ai ni ko gobe ina so duk ire-iren su a kama, ko idan kwana guda zai a sake shi. Wanda ya ɗauki Najeriya hannun shi sai ya ga dama yau a ce yana tsare, ina daɗi. To saboda haka yana da kyau duk ire-iren su ya kamata a ce a kama su. Ni na ji daɗin haka. Sai magana gwamnan Kano, wallahi inda Abba gida gida ke ko da ni ne kai, ni ma da yanzu ma na wuce haka, don na ɗauka fayil fayil da Abba Kabiru Yusuf yake duba, ko kwana bai ko kuma ya tashi zuwa gida kan wuce da su ya duba ne ya ai kaza. Don ni da haka zan yi, ni da yake ya man daidai. Amma sai abin mamaki, sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana biyu kamar yadda Mahmud Sale ya faɗa, ko kuma ya faɗi guda biyu. Ya yi magana akan tallafin man fetur, ya yi magana akan maganar tsaro. To amma ya aka yi tallafin man fetur ya faɗa ne bai aiwatar ba, ta tabbata tana aiki ga 'yan Najeriya suna kuɗar abin da suke ji, amma sai magana tsaro ita da ya yi sai bata yi tasiri ba. Maganar masabin makamai ko wasu dubaru duk muna da komai. Idan zai yi garan bawul ga jami'an tsaro, ya garan bawul nan ne garan bawul yake, muna da na'urorin aiki, muna da kayan aiki, babu abin da muka rasa domin Allah. Saboda yanzu Abdul Fatah, a jiya a yanzu nan abin da na sani dai akwai mutum 15 wanda suka ɗauka, don saboda da suka tun da kwanan su 5 da suna tattara dukiya al'umma. To wurin koma a jiya gona sun ɗauki mutum 15 wanda aka gane, ban san abin da ke na yau wanda aka ƙara samu ba tsakanin mangwaro da wamba. To ta ina ne za a ce wai shugaban ƙasa har yana magana akan tsaro sai
Tsaro ne ya fi komai muhimmanci tukun kafin ka ce ka gina wurin da ko ka yi hanya ko ka yi makaranta mutane su yi karatu, ya kamata ka ba su tsaro tukun sannan su samu zauna ga abin da kake so kai. To sai magana tsaro ta zama baya, amma ga maganar man fetur bai kara ba, amma ai ƙari ya zuga ido kuma mutane na shan wahala. Haka ya kamata a yi tun yanzu. To ina muku fata alkhairi, bari da Allah ta ku lafiya.
To muna godiya a baka ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger.
Hello, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum salam SMD, barka da ruwan sama ake ne haka.
Alai Abdul Fatah, Malama Fatima, babban yaya, yaya Mahmud, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Lagos.
To barkanka da shigowa.
To babban yaya, Allah ya saka da alkhairi. Wato abin tsokaci har kullum dama abin da muke ta faɗa kenan, wanda wasu za su ga kamar ko kiyayya ce da ko gwamnati ko kuma gwamnatin da ta gabata. Ko shakka babu, a bari mu kalli matsayi na wannan 'yan zanga-zanga da suke neman kullawa wai dangane da an kama shi Emefiele. To mu duba, idan da matsalan an yi abin arziki, da watakila yanzu an samu ministocin shugaban kasa Muhammadu Buhari sun samu lambar yabo daga ƙasashen duniya yau sati 3 da saukar su daga mulki, ko kuma ma shi shugaban kasan da sun samu lambar yabo na daga tattalin arziki ko kuma yaƙi da hanci da rashawa. Wannan shi ke nuni da ƙalubale da kuma babban wato mataki da ya kamata shi Asiwaju mai girma shugaban kasa ya kamata ya kula wajen wato cincirin nan da ake mishi a bada shi wajen bada makami. Da zai kalli mukaddama da shi babban yaya Mahmud ya gabatar ranar 18 ga watan shidan nan da muke ciki na shekara ta 2023, to da ya ga abin da ya kamata yi a wajen yadda ya bada zai bada mukami, musamman waɗannan gwamnoni da suke ta cincirundo, domin mukaddamar ita ce babbar mukaddama a shafin muryar yanci ta ranar 18 ga wata, take cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi wani katakus ba a yaƙi da rashawa. Wallahi ba ƙarya ba ne, da gaske ne. Dole sai an yi taka tsantsan, an duba don kada wato a yi raga tsakare ko a wannan kenan. Yau ko SMB ne ya zama gwamnan jihar Kano, ko shakka babu zai yi rusau a kan da aka yi a jihar Kano, sai dai watakila zai sha bamban da abin da ake gani yanzu, watakila hanyar da zan biyo daban. Sannan akwai buƙatar kuma a wayar da kan mutane ta tafarkin gwamnati kenan, su gane illa na cin wato al'amari da ya shafi kayan gwamnati ko kasa ko abin da ya kama da haka. Wannan zai taimaka wajen kaucewa irin wannan farakar. Yau idan mun duba jaridun yau za mu ga Lagos ma a international market ta Alaba Rago, ai akwai gidaje guda 17 da gwamnatin Lagos za ta rushe, su ma an yi su ba bisa ka'ida ba kuma suna cikin hatsarin rushewa. To da irin waɗannan abubuwa ne da gwamnatoci ya kamata su gane, idan an ba su jagorancin al'umma ba ana nufin a je a yi ta barkatai ba ne. Dole su gane cewar ana yin abu bisa ka'ida kuma akan tsari na daidai don kauce irin wannan farakar da muke gani a jihar Kano. Babu lokaci, kai tsaye kuna tare da SND, ina babban bako fatan alkhairi, a koma gida lafiya. Na gode.
To muna godiya SMD daga jihar Lagos. Na'am, assalamu alaikum. To ga wani kiran ma ya riga ya katse. To ga wani bisa layi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fatah, an tashi lafiya?
Lafiya kalau dan Maliki.
Ya aiki, ya jama'a?
To mun gode Allah, ya naka, ina gudumawar ka cikin shirin?
Ya babban bako?
Babban bako alhamdulillah lafiya, yana cikin koshin lafiya.
Ai na ji daɗin yau da na ga wannan babban bakon a gidan talabijin na Kaftan, wato yancin dimokuraɗiyya, yancin talakawan Najeriya.
To masha Allah.
Sunan tashar talabijin ɗin ku kenan yanzu.
Kwarai da gaske, to muna godiya.
Muna murna sosai da irin sharhi da tattaunawa da yake yi, wanda wani lokaci mukan tsince shi ya fi yawan yin program a tashan Farin Wata. To hasali kamar yadda kuka yake faɗa kuma yadda sharhin jaridu ya nuna, ƙasar nan fa yanzu da abun da gwamnan jihar Kano ya yi da abin da shi Tinubu yake so ya yi, wannan shi abin da zai gyara ƙasar nan. Idan har aka ce wai an yi gini a inda doka ta tsara, ya zama wai saboda duba da wani abu zai dawo a bari, to kasan nan gaba gaba da yin gine-gine a inda doka ta hana. Wannan a hakura, kamar yadda Buhari ya zo ya turmusa mu, ya ce idan maman ta karye.
Wai in an ji ana ɗora ta tana ihu tana kuka, za ka ce a bari ne ko kuma za ka ce a abu nan? Ina jin an yi wannan hira da shi a London lokacin da yake shugaban kasa. To 'yan Najeriya su yi haƙuri da gwamnatin nan da ta zo, na PDP ne ko na APC, na NNPP ne ko na wata gwamnati ne, in dai gyara za su yi, ko a kanka ne, ka yi haƙuri ka runguma kawai. Gwamnan Abba Gida Gida ya ci gaba da rushe gidajen da duk gidan da aka yi ba bisa ka'ida ba ya rushe, ko da gidan gwamnan jihar Kano ne ko gidan sarkin Kano ne, a rushe kawai, a yi kiliyarin wuri, a yi abin da ya dace. Tinubu kuma ya ci gaba da ninniko mutanen da suka saci kuɗi, suka ɓoye ko kuma suka yi almundahana, suka takura 'yan kasa, suka mai da gwamnatin Najeriya ta koma wani iri. Muna goyon bayan Tinubu kuma muna masa addu'a Ubangiji Allah ya taimake shi ya murkusa su, irin su Emefiele da sauran waɗanda ma lokaci ba zai bari a faɗi sunayensu ba. Kamar yadda al'amari ya fito fili, don Allah don Annabi 'yan Najeriya su yi haƙuri su taimaki Tinubu da addu'a. Ubangiji Allah ya murkusa mana irin waɗannan mutane.
To muna godiya Dan Maliki Ciro daga jihar Bauchi.
Su koma gwamnatin kasa a ci gaba da yin aiki wa 'yan Najeriya.
To muna godiya.
A ƙarshe ina so don Allah yi wani magana ne wanda ba ku tattauna shi a nan ba. Wai ya ake ciki ne da maganar man fetur ɗin jihar Bauchi? An fara sha ne ko ba a fara sha ba?
Jihar Bauchi
Buhari ya ce kamun ya sauka za a fara tono man fetur ko kuma an fara tonowa. Menene abin da na san kai dan Gombe ne, ni kuma dan Bauchi ne. Man fetur ɗin Bauchi da Gombe me ake ciki ne? Gwamnatin Najeriya ta Buhari karya ta mana ne kamar yadda ta yi mana karyan wutan Mambila?
To muna godiya Dan Malikin Ciro, lokaci ya riga ya tafi kuma bako ya kamata ya shirya.
Sauraron ku.
To muna godiya.
Lafiya Dan Malikin Ciro tun daga jihar Bauchi.
To muna godiya. To ranka ya daɗe, akalla muna da mintuna guda 3. Ka dai ji kiraye-kiraye daga mabambanta jihohi da suka kira da kuma irin abubuwan da suka faɗa. Menene ra'ayinka kan abin da suka faɗa?
To gaskiya na ji daɗi, kowa yana faɗin ra'ayinsa. Wani yana sabawa da namu ra'ayin, kuma haka ya kamata, domin ba lalle ba ne duk abin da ka faɗa kowa ya yarda da shi. Wato dimokuraɗiyya kenan, wani ya bi hagu, wani ya bi dama. Wani abu da ya ɗauki hankali na a kai shine wani mai kira da ya ce ai Muhammad Buhari ba shi da laifi ko wani sisin kwabo saboda Daga jihar Kano ko?
daga jihar Kano.
Saboda duk ministoci, Usman, Malam Usman, wato duk ministoci idan suka nemi kuɗi in ya ba su, sauran aiki kuma sai ya bar musu amana. Wannan zancen shugabanci babu zancen barin amana. Kai da Allah ya sa ka samu wannan kujera, hakkinka ne ka yi bibiya, saboda nauyin mulkin da nauyi tun daga Ubangijin da ya halicci bawa har zuwa ƙarshe, nauyi yana kan shugaba. Ba za a yi ka ba da kuɗi a maka aiki ba, ka ƙi bibiyar me aka yi da kuɗin, nawa aka sai kaya, nawa aka yi kaza, ka ce ai ba komai na ba su da Allah su yi abin bisa amana. Babu zancen amana. To in haka ne, sauka da kan shugabancin ka ba ko ka ba mataimakin ko a zaɓi wani ya yi abin. Don haka wajibi ne shugaban Muhammadu Buhari duk yadda aka kama wani ministansa da laifi, wannan laifin in ba ya hattara ba sai ya tike, sai ya kai ƙarshe ga Muhammadu Buhari. Wannan na imani da haka, saboda sallah ba ta ɓaci daga mabiya sai daga lima. Muhammadu Buhari shekara 8 yana mulki, abu ɗaya da ya alkawari ya ce zai gyara matatun mai kafin ya hau mulki. Aka narka kuɗi tiriliyon 19. Har yanzu matatun mai guda huɗu Najeriya ba wanda yake tace mai ɗigo ɗaya.
Subhanallah.
Ya salwanta wannan zancen. Mambila, wutan Mambila, kamar yadda wani mai kira ya nuna, shi ma aka zo ake ruɗan mutane, ake cewa ta kai matsayin kaza, ta kai matsayin kaza, sai da wani minista ya ce kai in gaya muku gaskiya, duk zancen nan bige ne, babu wannan, ko wurin ba a share ba. To me amfanin gwamnati irin ta Muhammadu Buhari wanda yake babatin shi mai gaskiya ne, shi mai kaza ne, shi mai kaza, kuma su dinga faɗin ababen da ba daidai ba? Ai ina ga akwai kuskure kuma an ji kunya. An ji kunya. Don haka ina ganin shugaban Muhammadu Buhari duk irin ƙaunar da ake masa, laifuffukan da aka yi da lalata tattalin arziki da matsalar tsaro da rayuka da aka kashe, wallahi tallahi yana da kaso mai tsoka a cikin wannan al'amari. Kuma idan an tashi bincike, in dai ba an yi kunya ba, gwamnatin yanzu ta yi kunya, shi ma sai an gayyato shi ya zo kotu ya ba da shaida abin da yake tsoro, don ya ce duk wanda ya kira shi to zai yi maganin, zai sa shi, "I will put him in trouble," yadda ya faɗa da Turanci. To kaga shi to sai dai ga ministocinsa, amma ba gwamnati ba, shugaban ƙasa ba. Don haka In dai aka ci gaba da bincike, zancen binciken nan sai ya kai ga Muhammadu Buhari, sai an gayyato shi ma ya zo ya ba shi ma ya shirya, zai zo ya ba da hujja, ya ba da dalili na wannan ababen da aka yi. Jirgin sama da aka saya Air Najeriya ina yake? Duk zancen gashi nan samfur aka kawo. To a ne a biliyan 130 da wani abu, amma samfur aka 'yan Najeriya. Ji da Allah, akwai lauje cikin naɗi. Har mutumin ma tsohon minista ya fito gidan talabijin yana bayani, yana cewa ai gashi dama haka ake, haka ake kaza, ba kunya ba tsoro.
Subhanallah.
To na ina goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ya zazzage su ɗaya da ɗaya, a kwankwale abin da ake zargin sun ci, a tabbatar da wannan dukiya an maida ta baitulmal Najeriya domin yayin Najeriya
aiki. To wannan haka yake, ranka daɗe, muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka za mu naɗa tabarman shirin anan saboda halin lokaci kamar lokaci. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muna godiya gare ku da kuka kasance da mu a wannan lokaci, har ma kuka ba da taku gudumawar da kuma bugo waya, da kuma waɗanda suka bugo ba mu samu damar ɗauka, muna ba ku haƙuri saboda lokaci, tare da fatan alkhairi muna jinjina gare ku. A bakon namu dai ba kowa ba ne illa Mahmud Sale, wanda yake mai fashin baki ne da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Suna na Abdul Fattah Sanan jagoranci shirin. Nake wani fatan mu tana da ku gobe da misalin ƙarfe 9 da fara da watan zamu kuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.